Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A bayan haka, masu bibiyan mu a wannan shirin namu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A in Allah da ya za mu yi darasi na 118, kuma muna magana akan almaddul lazim alharafi. Almaddul lazim alharafi, a yanzu muna darasi na biyar kenan a cikinta. Kuma a darasinmu da ya gabata mun fara magana akan yawan da take da shi. Kamar yadda muka faɗa, wa'annan huruful muqatta'a ko ahrufun nuraniya ko alhuruf allati tujad fi fawatihi suwar, mun kawo waɗanda suke da ɗaiɗaiku ɗaɗɗaya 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 a darasinmu da ya gabata. Yau in Allah yadda za mu kawo a waɗanda suke da harufa guda bibbiyu. A waɗanda suke da harufa guda bibbiyun nan akwai wannan, mu ɗauka wannan da kuma wannan. Wannan ɗasin da yasin, duka waɗannan masu harufa bibbiyu ne, amma da suratul qalam da suratul sad da suratul qaf, waɗannan masu harufa ɗaɗɗe ne. Misali: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين طاسين. المد اللازم الحرفي المخفف تمد za a mata madda mushbi'a, ma'ana bisitti harakat, ma'ana mutum zai yi ko da ƙabbu ko da bastu, kuma ya zama ba mai saurin hannu ba, ba mai jinkirin hannu ba, ba tsoho ba, ba yaro ƙarami ba, a samu mutawassit. Idan yayi wannan, muna magana akan wannan madda na asin. Wannan ta shi kan daman mun sani almaddul lazimul harfi, amma yumaddu bi miqdari madha? Harakatain. To wannan tasin, haka wannan shi ma yasin, ya si ya ja biyu, sin shida. Kuma mutum ya lura kada ya ce yasin, lannahu yakhruju al-gunna min al-khayshum, wa hadha la yajuz fil qira'a. Shine ake ce masa al-khankhana, ikhrajul hurufi min al-anfi mashrabatan bi gunna. Idan mutum ya fitar da harufa ko ya fitar da madda ta hanci ana jinta da diri, to wannan ta zama mashrabatan bi gunna, shine ake ce mata al-khankhana. Kenan yanzu abinda zai zama maka sauƙi, sai mu kawo mu sauƙaƙa, mu ce haka ta, sai mu ce sin, muƙaddara haka, mu ce wannan ya'un ya'un haka, dan me ko ya gane ba, gashi nan ja biyu, sin haka. Wannan sai mu ce haka ya, sai mu ce sin, mu ta ja. Wayannan duk ya'at ne. To wayannan suna daga cikin wanda ake musu biyu. Na gaba su ne alhawamim, wayanda ake ce musu alhawamim saba. Su wannan alhawamim as-saba, ko ana ce musu alu hamim, ko ana ce musu zawatu hamim, duk wannan ana gaya musu wa'annan sunaye. Su ma zawatu hamim ko alhawamim saba, ma'ana ana ce musu alhawamim saba saboda su guda bakwai ne, kuma duk sunansu muna ce musu hamaye. Sai dai kawai bambancin wannan sura daban wannan sura, amma dukkansu guda ɗaya ne. Misali, yana farawa da sura, wace sura? Ita ce suratu Ghafir. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Ha ha Hamim mim almaddu lazimul harfi maza mukhaffaf, dan me ba a yi shigar da ita cikin wata ba, ya zama mukhaffaf. Amma kamar yadda muka faɗa, ya shahara a littattafai cewa almaddu lazimul harfi tana rabuwa kashi biyu ne, mukhaffafa da musakkala, amma hakikatan kashi uku ne. Akwai almaddu lazimul harfi mukhaffaf, akwai musakkal, akwai kuma shabihun bil musakkal. Akwai shabihun bil musakkal. To wannan hamayen kawai surorin da zaka bambanta. Wannan hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim na Gafir kenan. Sai kuma na Fussilat, ita ma hamim tanzilun minar rahmanir rahim. Sai kuma na Shura, shi ma haka, hamim ayin sin qaf. Ko kuma in zaka iya hada hamim ayin, zaka iya hada wannan, babu laifi da wannan, jaza. Shi kuma kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahul azizul hakim. Sai ta gaba ita ce suratu Zukhruf, ita kuma hamim wal kitabil mubin. Sai wacce? Sai Dukhan, ita ma hamim wal kitabil mubin. Sai kuma Jasiya, hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Sai Ahqaf, ita ma hamim tanzilul kitabi min Allahi al-aziz al-hakim. Wa'annan alhawamim saba su ma ja bibbiyu ake musu. Amma wani zai ce, me yasa ba mu kira waccan, ba mu kira wannan ba Baha? Saboda ai mun raba wa'annan huruful muqatta'a kashi biyu. Akwai, amma mun faɗi anwa ɗin su biyar ne, amma za ka kasa su kashi biyu. Wannan hayyun tahur ɗin nan, ai wa'annan su ne. Yanzu ga wannan ta'un, ga ha'un yana cikin nan, ga ta'un a nan, ga mun samu ha'un a nan. To su wa'annan duk inda kaga wa'annan masu ja biyu ne. To yanzu ko ba muna magana akan masu ja biyun ba, muna magana akan masu harafi biyu, ba muna maganan ja biyu ba. Yau muna magana masu, amma shi wannan Taha shi kenan, magana ya kare. Ya ba masu karantawa da ɗi ba, hada kata ce karanta ɗi. To wannan kaga wannan kuskure ne. Ma'ana muna magana akan masu bibbiyu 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 bibbiyu. Yanzu mun ji masu ɗaɗɗaya wa'ancan, sannan mun ji wa'anda suke da guda bibbiyu, sannan su wa'annan duka da alhawamimu saba la budda duk a wajen ƙurra'u sai an musu jashi da cikakke, sai an musu jashi da cikakke. Ainun ita ne yana gaba hukuncinta, sai dai mimun da za ta zo a masu guda uku can, mimun dole a mata jashi da sai a wuri guda ɗaya rak, shine a farkon suratu Ali Imrana. Shi wannan jaza fihi alqasr, ma'ana ya halatta a ce alif lam mim, sai in tsaya in ce Allahu la ilaha illa huwa. Amma in nayi wisali ya halatta, akwai jawazi kenan. Alif lam mim Allah, kaga ban ja waccan maddan ta biyu ba kenan. Amma idza waqafta la budda ka cika madda, amma in kai wisali kana da zabi sai ka yi kasuru, shikenan magana ta gare. Kuma lokacin da aka ɗiba mashirin ya riga ya naktafi bi hadhal qadar, wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.